Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda muke ta faɗa kullum in an zo aiwatar da wannan karatu na salsala Albidaya wan Nihaya tarih na Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam na awa 500, kullum ina faɗa godiya ga Allah miki, kuma kullum sai na faɗa wala in shakartum la azidannakum. Allah ce idan na ba ku kyauta kuka gode mu sai in ƙara muku. To Allah kai mana kyauta da annabi. Baka ba mu wata kyauta ba mu musulmi masu imani fiye da kaɗo annabi kace annabinmu ne, Mu kuma al'ummarsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa amma bi ni'mat rabbika fadis. Haka Allah ya ce da Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imomin da ni Allah ne a kanka na baka su. Ka san shi annabi wani amma baya son faɗa, sai Allah ya ce faɗi, ni ma bana jin kunyar girmama ka da nake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi annabi nauyi yake ji ce shi wani ne, kuma wani ne in yi ce wani ne shi wani wani ne.
Wani wani.
Eh to ai kowa ba wani ba ne, ai ba annabi ba shine wani ba.
Wallahi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To yanzu kamar inda aka sani yan uwa, alhamdulillahi, tsarki ya tabbata ga Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Girma, buwaya, isa, kaɗaita, gwaninta, hikima, iyawa duk tana ga Allah. Shi yake abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, a sadda ya ga dama, a inda ya ga dama, a farfajiya inda ya ga dama. Allahu kenan. Ba a cewa dan me kai kaza, duk abin da ya daidai ne. Shi sa da ya tashi zaɓe sai ya zaɓo iyaye masu martaba, masu daraja, masu matsayi, sai ce zan ba ku ajiyar habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu gashi an je an nemo auren, an je Banu Zuhurata, gidan Wahabi, gidan su Barratu, gidan sai da Amina mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su waye suka je? Abdulmutallab da 'ya'yansa da mutanen Makka su 5,000.
Allahu akbar.
Ka san ko zance ba za a je zance gun yarinya mutum 5,000. Yanzu abokai ko 10 ka je da su 10 za ta ce wa'annan fa. To su masu jama'a ne kuma masu asali ne, shi yasa aka nuna asalin, an gane ai. To yanzu gashi sai dai Abdullahi an da shi Maka. Mutanen Makka sai suka samu fari mai ƙarfi.
Allahu akbar.
Ƙasa ta bushe, bishiya ta yaushi, ruwan sama ya ɗauke.
To.
Sai Abdulmutallib sai ya ce da mutanen Makka, to abin da za mu yi ga Abdullahi na yana ɗauke da wani sirri. Ubangijin Ka'aba shi ya bashi ajiyas. Ubangijin Ka'aba shi ya ɗaukaka shi da wannan hasken. Ubangijin Ka'aba shi ya keɓance shi. Ni ba a keɓancen da shi ba, da aka ban sai aka ce mai da shi nan.
Allahu akbar.
Na mai da shi nan, to mai matsayin mai martaba gashi. Idan ya haifi ɗan shi ne. An gane ai. Yana fitowa waye? Manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaka wannan uba ai uba ne. Abdulmutallib ice mutanen Makka kowa ya fito a zo a yi roƙon ruwa. Aka je dutsen Safa, aka yi roƙon ruwa, aka dawo Marwa, aka yi roƙon ruwa, aka zo Ka'aba, aka yi roƙon ruwa dutsen Abaka Baisin, aka yi roƙon ruwa dutsen Sabiru, aka yi roƙon ruwa, aka ce a tafi dutsen Sauro. Aka yi ƙungiya aka tafi. Abdulmutallib shine jagora. Ya Ubangijin Ka'aba, Maka garinka ne, Maka a nan ɗakinka ike, Maka a nan za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk ki faɗa abin da zai faɗa.
Ƙara lafiya.
Amin. Tsarki ya tabbata ga Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Maka ta bushe ba ruwa, Allah Maka taka ce, Ka'aba taka ce, Safa da Marwa naka ne. Suka je suka da shiru, Ba ruwan ba. Abdulmutallib ina kwance a gida. Sai an ce ya Abdulmutallib, in duk duniya ta taru kun roki Allah ba zai ruwan ba, amma wannan ɗan naka Abdullahi mai ɗauke da sirrin Annabi Muhammad, ai shi za ku sa a gaba a ruwan. Tashi ku ɗauke shi. Sai ya farka ya ce to haka aka yi. Mantuwa muka yi dama. To dan Allah ka ji. Haka Fatifi ya gaya Abdulmutallib.
Allahu akbar.
Abdulmutallib da asuba izo i kururuwa a dutsen Abaka bai sun yi hau sama. Ya ku mutanen Makka na gaban yamma kudu arewa, ruwa ya ɗauke mana, ku zo za a yi ruwa. Shi aka yi ce ma ku zo za a yi ruwa.
Ƙara lafiya.
To ai ya san wannan ruwan za a yi shi.
Magana ta ƙare.
Aka cika kowa sai ke cewa to Abdulmutallib kai ruwan, sai ya ce ba ni zan yi ba, amma ku tsaya ku gani. Abdullahi ya ce zo, ya ce kaga Allah ya ajiye a jikinka, wannan ajiyar da ya a jikinka Allah bai bai ita kowa a duniya ba sai a kanka. Za mu fita da kai mu nuna ubangijin Ka'aba kai, idan abun da yake jikinka mai matsayi ne to a nan za mu gani duk mutum maka zai gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji abin da ya faɗa fa.
Annabi
Ka san Allah ba a sa shi ba a hana shi, amma ji abin da Abdulmutallib faɗa.
Allahu akbar.
Aka zo da Abdullahi, kowa yana ƙasa shi yana kan doki. Hasken nan na Annabi Muhammad yana ƙyalli yana sheƙi a fuskarsa da ƙirjinsa da hannunsa. Ya zama wani fallele, wani ɗan ɗasheshe, wani zurere, wani dallele. Ai ka san hasken Annabi, duk inda hasken manzo kana ganin sa zaka san wannan mai hasken ne. Wallahi malam aka ɗora Sayyidi Abdullahi akai, ana ɗora shi akai aka tafi da shi. Ana zuwa Ka'aba, Abdulmutallib sai ce to ya ubangijin Ka'aba gashi mun kashi saboda shi da wannan ka ajiye ajiya a jikinsa, saboda mai wannan hasken, saboda darajarsa, saboda albarkarsa, saboda yadda ka ɗauke shi a wajenka, kai kake ta nuna shi. To Allah dan shi ƙasa ta bushe, sama ta ƙi ruwa, ganye ya bushe, Allah gashi nan ai mana ruwa.
La ilaha illallah.
Yana zuwa kai daga inda ya riƙe Ka'abar ijegun Abdullahi ya ce ka sauko a iya nan, sai iska ta taso ta daki gabas, ta daki yamma, ta kudu, ta arewa. Haba malam, ka taɓa ganin an yi tsawa da walƙiya ba ruwa? To kafin ruwan izo sai aka ji rugugugu, sai walƙiya wawal wawal, sai kwal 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 kwal, tas tas, ruwa ya balle. Haba malam, kankace mai mutanen Makka sai rahama ta zo.
Allahu akbar.
Allah ya jikka maka da wajen maka duk ƙauyukan nan ko ina da ko ina ana ta mamaki. Ruwa ya kai ruwa, ruwa ya kai ruwa. Wallahi malam, sai dai Abdullahi kowa ya gudu, shi yana tsaye a cikin ruwan.
La ilaha illallah.
Ƙwaya ɗaya tak bai taɓa jikin Abdullahi ba.
Allahu akbar.
Ƙwaya ɗaya tak bai taɓa jikin dokin da yake kai ba. Abdulmutallib da izo ya riƙe ragama dokin, ruwan bai taɓa shi ba. Ijawo kowa ina gudu ana ta kallonsa daga nesa, sai a ga wata irin girgijiya. Girgije fa, ka san girgije? Sai a ga yayi kamar rumfa akan Sayyidi Abdullahi. Ka san an rumfa ta zo ai za a ga ɗan duhu. To sai kuma fuskarsa sai ta haskaka duhu. Ka ji ba? To da Allah ya mai wannan matsayi. Allah ba za mu riƙe shi ba?
Dole yau.
Ai dole ai tosali da shi. Gashi ma sun yi tosali a zamanin, sun gane babban wanda za su riƙe Abdullahi, saboda an bashi ajiya. Aka zo da Abdullahi gida, ina shiga gida sai maka ta ɗauka, ai yaron nan ɗan gidan Abdulmutallib ana nuna shi ubangijin Ka'aba sai ruwa. Amma mun je Ka'aba ba ai ruwan ba, mun je Safa, mun je Marwa, mun je dutsen Abaka Baisin, duk ba, mun je dutsen Sabiru, mun je can Sauru, mun je duk kabas. Amma yaro ɗaya saboda shi.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Ai su gani suke saboda shi guda ɗaya duk wannan runduna ake, to ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Kake tunanin ko mutanen Makka tun daga zamanin Adam har yau har gobe a sami irin Annabi Muhammad. In ka tattara su gaba ɗaya ya fi su. Na taɓa gaya muku wani karatu. Ban zo gun ba in shigo da shi. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsaya ka ji wani abu da ya faru. Wata rana manzon Allah yana cikin gida a zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yana gida a zaune, masallaci ya cika ya cika ya cika, kwari da ake faɗa. Annabi bai fito ba.
La ilaha illallah.
Can manzo Allah sai gashi ya fito. Yana fitowa aka miƙe, har Rasulullahi, dama sallah za a yi.
Na'am.
Sai ce kai, ban ji kun yi wazana kiran sallah ba.
Na'am.
Ka ce ya Rasulullahi, ai masu kiran sallah ba sa nan. Sai ce ina Abdullahi ibn Umma Maktum? Aka ce Rasulullah bai zo ba. Ina Bilal? Bai zo ba. Ababa Haraza bai zo ba. Sai ce aikin da namiji yayi namiji yana iyawa.
Na'am.
Kai Umar kayi, Abubakar kayi, ko kai Abu Talha kayi, ko kai Ukashatu kayi, duk annabi duk wanda ya kalla sai ce kai ma zaka iya yi. To sahabbai ba sa musu da maganar manzo Allah. Suka ce ya Rasulullah, to ba a kiran sallah. Yace ai duk masallaci kan ai sallah ya kamata ai mai kira.
Na'am.
An gane. Aka ce to ai kiran sallah. Aka zo za a kiran sallah a masallaci, sai sahabbai akwai Sa'ad ibn Ubada da Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattab da Aliyu dan Abu Talib da Usman Zunnuraini da Sa'ad ibn Sa'id, an gane, da Sa'adu ibn Abi Waqas.
Na'am.
Wa'annan suka taru suka ce to annabi ya ce a kiran sallah zami, amma tun da muke da manzan Allah ba mu taɓa jin ya kiran wani abu da kyau ya ce wane.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamata yi bila ya mana kiran sallah mun ji sautinsa inda ya je.
Ta.
An gane, a ba mu haruza mun ji kiransa mun ji inda ya je. Abdullahi ibn Ummu Maktum, ka san shi makaho ne.
Na'am.
Ko baya kiran sallah sai an ce masa asbahata asbahata, asuba ta yi asuba ta yi. Shi Bilal zai kiran sallah ya a salatu, in an ji kiran sallarsa sai a ci abinci. Shi kuma Abdullahi ibn Ummu Maktum idan ya kiran sallah da an ji muryarsa to sai a kame, gari ya waye, sallah za a yi a zamanin annabi kenan.
Na'am. Na'am.
To wannan ta sa duk sun ji kiran sallah suka ce amma ba mu taɓa jin annabi ya taɓa buɗe baki ya kiran Allah da kyau ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Mu ce muna neman alfarmarsa shi ya mana kiran sallah mu ji ya Allah yake ci kuma a bakinsa. Ka ji ba, alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ku ai za a yi ta.
Hayya.
Sahabbai suka ce Rasulullahi, wallahi duk mun haɗu akan muna so mu ajiye tarihi, mu ci yau annabi ya mana kiran sallah mun ji Allah a bakinsa. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Tsaya ka ji ala gafarta malam, ka san shi annabi daban yake, kuma ba abin da Allah yake so fiye da maganar annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da su ku yi haƙuri, kiran sallah na la fakhara ba irin naku ba ne.
Na'am.
Ya nabillah, so muke ai mu ji inda muryar ka za ta yi, mu muna so mu ji Allahu a bakinka. Sai ce ku yi haƙuri. Sai Ukasha sai ce to ya nabiyar rahmati, kai kalmomin guda biyu ni sai in karasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce Ukasha, in ne kalma biyu za a karasa? Ya ce ya Rasulullah, kana yin guda biyun sai ka dan matsa ni sai in hau.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce to shikenan zo mu je. Haba, sabai suna ta munna za a yi kiran sallah, an gane. Sabai suna ta munna, suna jin daɗi da kiran sallah da za a yi, an gane ai. Kowa da kowa murna ta kama shi, daɗi ya kama shi. Annabi alaihi salatu wassalam zai kiran sallah, an gane.
Na'am.
Ya ce zo mu je, aka tofa kowa ya buɗe kunne ijiya ya annabi zai kiran sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya hau matattakala ta ɗaya, an gane. Ukasha ya hau ta ɗaya. Annabi ya hau matattakala ta biyu, Ukasha yana ta biyu. Annabi yana matattakala ta uku, Ukasha sai ya tsaya a ta biyu kawai.
Na'am.
Yana tsaya ta biyu sai annabi ce to Ukasha, ko ka yi kiran sallah? Ya ce ya Rasulullah, ai kowa nan so ike ji sautinka, kuma kowa nan ya sallama muryarka ake so a ji.
Kai. La ilaha illallah.
Sai ce Ukasha, kai alkawari. Ce ya Rasulullah, ai da kayi ƙwaya biyun ka matsa ni zan karasa.
Shikenan.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗaya kansa sama, ka san shi annabi bai fiye kallon sama ba, duk kallonsa ƙasa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In ya kalli sama tsagewa take yi.
La ilaha illallah.
An gane, ta yi ta tsagewa idansa ita tafiya, duk saman da ya kalla tana kunya ta tsaya a hijabi, sai ta dare wallahi.
Kai.
Shi sa malam mai ishirin yake cewa yara malakutul arshi wa huwa bi batin.
Na'am.
Annabi fa yana ganin mala'ikun al'arshi yana birnin Madina a zaune.
Hayya.
In yi haka sai ta dare, sai ga mala'ikun al'arshi, sai haka da kansa isun ku da saboda jin nauyin Allah, saboda wannan idan nasa in ya rinka keta hijabai wallahi ba abin da ya tsare shi.
Na'am. La ilaha illallah. Ka. La ilaha illallah.
Yasa shi alfazai da ya zo gun Allah ya kare da a gare shi, ya ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin.
Amin. Na'am.
An gane, ya ce Annabi Muhammadu
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
yana gano mala'ikun da suke al'arshi yana zaune a birnin Madina.
La ilaha illallah.
A cikin ishiri ne haka ya faɗa.
To.
Ka ji masana annabi.
Allahu akbar.
Rahmatullahi alaihi.
Amin.
Allah kai masa rahama.
Amin.
Ka ji ba abin da ya faɗa.
Kaya.
To wannan ta sa annabi ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya ɗau hannunsa na dama ya ɗora a kunnen dama, ya ɗau hannun dama a gen ya ɗora a kunnen dama.
Ƙara lafiya.
Eh, ai na gaya ma shi annabi duk dama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ba shi da hagu.
Gaske.
Duk jikinsa dama ce.
Gaske.
La ilaha.
Mu muke da hagu. Amma shi ya tsarkake komai nasa.
Na.
Allahu akbar.
Annabi ɗaya kansa ya seta shi, ikalli sahabbai sun yi reras ana jira a jimriyar annabi.
To.
Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
La ilaha. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Iya nan kawai annabi ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah sai wa'yancan bishiyoyin na Madina suka ɓallo a guje, Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Suka to suna labbaika ya rasulullahi wa sa'adaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bishiya ta ji kiran ta amsa ta to, sai ga duwatsun Madina mallalala sun danno a guje, labbaika ya rasulullahi wa sa'adaika.
Wane ita? La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.
Kai masallacin Annabi kankace mai sabai suka koma suka zama yan kallo.
Dole.
Wannan in shigo ka duba girman dutse, na rantse da Allah kamar auduga ya zama.
Allah.
Ya danno amsa kiran Annabi Muhammad.
Saboda ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Hayya.
Ga bishiya ta rankwafa cicciɓo sai wata fate ta rungumi ƙasa tana labbaika ya rasulullahi wasu adaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai tana cewa amsa kira a gare ka ya annabin Allah, wasu adaika, ai arziki na aljanna taka ce,
Hayya.
Gaske.
Ƙara lafiya.
ai sa'adu din ta aljanna ce, ai rahama taka ce. Sai ga manya-manyan tsuntsaye na daji da na gida sun kewaye Madina. A'a, mutanen Madina wanda ba su zo ba na nesa suka danno a guje, hankali ya tashi.
Ha.
To bishiya ta to ka tsaya,
Ne mutum.
Allah ƙara lafiya.
dutse ya to ka tsaya, sai ga manya-manyan namomin daji da na gida an cika masallacin Annabi Muhammadu.
Ne mutum.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai wannan bakin na manzan Allah ya magana a shiru, na rantse da Allah sai ga annaba Allah ya saukar da su sun zo gun.
Sallallahu alaihi wasallam. Ne mutum. La ilaha illallah.
Kai.
Sai ga jundullahi ba sa sauka sai a watan Ramadan kuma a daren Lailatul Qadari.
Na'am.
Ta.
Allah ya ce ku sauka, a ji amsa ma kira.
A sauka manzan Allah. Annabi ya yi kira.
Ka ji ba?
La ilaha.
Sai ga manya-manyan mala'iku su rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar Allah sai suka sauka.
La ilaha illallah. To.
Kai.
Alkarubiyu da suka zo, saffara suka zo,
La ilaha.
To.
kattabawa suka zo, wayannan duk mala'iku ne, yare ne. Ka san akwai mala'ikan na can baya jin yaren wannan, kamar mu dai.
Na'am.
Wancan baya jin yaren wani, wani baya, su ma mala'iku haka Allah ya tsara su. Allah bai ce duk su ji yaren juna ba.
Allah. Hai.
Cika cika algafa ta malam.
La ilaha.
Allah ce mala'ikun sama sako suka zo aka cika Madina.
Kai.
Ta cika ta cika. An gane?
Na'am.
Sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam
La ilaha.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
izo isauka gun annabi,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
izo i tsaya gaban gashi ga manzo Allah.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha.
Ya Rasulallah, in ji Jibrilu, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, in ji Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sai ce Allah ya ce a gaya ma yana gaida kai.
Kaya.
Tun da duniya take ba a taɓa yi kiran da ya ratsa jikin Allah ba sai naka.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Ka duba duk duniya kiran da ake wa Allah.
La ilaha illallah.
Kai.
Jibrilu bai ke gaya annabi ba a taɓa kiran Allah kiran
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah.
ya ratsa shi Allah ba yadda wannan da kai
Kai.
Ƙara lafiya.
masa. Da kai wannan kiran sai da Allah ya motsa al'arshinsa.
Na Muhammad.
Kai annabi wasa ne algafarta malam, annabi Muhammadu algafarta malam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Sai ce Allah ce a gaya ma kai kiransa ya amsa, ya turo bayi duk gasu nan sun zo.
Kai.
Shi ne Allah da bai da ba me kake so kuma ai maka.
La ilaha illallah.
Annabi ikan lissa bai duk sun suma.
Allah.
Kowa faɗi algafarta
La
Ne mutum.
malam.
ilaha illallah.
Kai annabi Muhammadu, ai annabi Muhammadu Allah ƙara mana ƙaunarsa.
Ne mutum. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam can Jibrilu sai wata zariya zar ya fita a guje. Inan a guje izo irin gume manzo Allah da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya nabiyullah, abu ya girma, Allah ya sauko gashi ya zo da kansa.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Allah ya baccan ya sauko gashi ya zo kiranka.
Ƙara lafiya. Maimaita Madina.
Kai.
Ka san abin da ya sa Jibrilu ya rungume annabi? Dan ka isu mashi ma.
La ilaha.
Da bai jingina da annabi sai ya suma.
La ilaha.
Amma sai dabara sai ya rungume annabi. Shi yasa an ka riƙe annabi ka sha.
Sallallahu alaihi.
Kasha.
Ya rungume annabi ina makyarkyata.
Ina ya nabi rahmati, ya nabi rahmati.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Abun fa ya girma, abun ya tumbatsa, abun ya isa. Allah ya sauko da kansa, gashi ya zo dan kai, dan wannan kiran da kai masa. Ba taɓa ma kira irin wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Kira fa bi annabi kira bi rak.
Sallallahu alaihi.
Amma ga Jibril ya zo, ga Allahu ya zo, mala'iku sun zo, annabawa sun zo, sauran manyan manyan bishiyoyi, duwatsu sun zo, dabbobi sun zo, tsuntsaye sun zo, kowa ya zo, to Allah ma ya zo gashi.
Kai. Kai. Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Dan Allah, dan annabi mai wannan matsayin,
La ilaha illallah.
Kiraye
idan kai wasa da annabi kai asara ba.
Wallahi gaskiya sa.
Shi sa kullum muke kiran matasa, wannan annabin Allah ma baya wasa da shi.
Now.
Allah ina girmama shi. Wannan duk da suka zo waye hidima ba Allah ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ne.
Yace duk ku je kiran ku, ni ma sai na zo,
La ilaha illallah.
kiran manzan Allah.
ni ma sai na zo.
Kiran manzan Allah.
Kayya.
Ba karewa kenan ba.
An gama.
Yasa kullum nake cewa annabi san annabi ba su koma baya, mu su ƙyale mu da muka san annabi faɗi manzon Allah, ko ba dan kuma alfahari ba.
La ilaha illallah. Kayya. Sallallahu alaihi wasallam. Now.
Ai duk suna ganin karatun ba sa iya fito da mu ko faɗa miki, sai ma mun zo kan annabin zaka ji.
Wallahi tallahi. Labbaik wa sa'alaik.
Ƙara lafiya.
Jagora na masoya annabi.
Eh, an gane ai wannan ai dan ɗauko shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ai gaskiya
Na'am yau.
Ka gani ko ba haka ba?
kalle
Gaskiya.
Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya in nutsu, in dai aka ce wannan annabi ne, to tsaya ka nutsu,
Na. Na.
Na'am.
kar ka sake kai wasa da annabi.
La ilaha.
Shine rabanka a duniya, shine rabanka a lahira, shine rahamarka ta duniya, shine rahamarka ta lahira, shine amincinka a duniya, shine amincinka a lahira, shine albarkarka a duniya, shine albarkarka a lahira, shine haskenka na duniya, shine haskenka na lahira, shine cikakken ladanka na duniya, shine cikakken ladanka na lahira, shine
Na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
cikakken samun qur'aninka a duniya, shine cikakken samun qur'ani a lahira, shine cikakken samun aljannaka ana a can ma haka.
Lafiya.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
In baka samu annabi kai asara ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
To Allah gafarta malam, ka ji wannan karatun fa. To dan Allah dan annabi, wannan ya samu wannan matsayin, ya samu wannan martabar, ya samu wannan darajar, ba gunsa zaka je ba?
Dole.
Wa ka taba ganin a duniya haka Allah ya zo ma, ko akwai shi?
Babu, babu, babu.
To sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ice tsarki ya tabbata ga Allah, girma na ga Allah, gashi a jikin annabi ya laɓe.
La ilaha illallah.
Shi fa Jibrilu laɓe ya jikin annabi.
La ilaha illallah.
To kai Jibrilu da baya sabo ya laɓe jikin Allah, kai mai zunubi ba nan ya kamata ka je ka laɓe
La ilaha.
Wane kai? La ilaha.
ba? Nan za ka laɓe ka samu nasara ba, ka samu tsira ba?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu ce ya Rasulallah, Allah ce a gaya ma kai kiransa ya turo bayansa ya amsa ma kuma ya zo da kansa, me kake buƙata ima ga Allahu a nan.
Kayya.
Shi ne Allah da bai da babu komai yana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sai ya faɗi ya sujada ga Allah, ya ajiye goshinsa da hancinsa da tafukansa, gwiwarsa, kafarsa, ya shiru ina subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la,
Barka. Na.
La ilaha illallah.
subhana rabbiyal a'la.
Eh.
Allah ya ce da Jibrilu ka tambaye shi me yake buƙata mu bashi. La ilaha illallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasul.
la ilaha illallah.
Muhammadu.
Kaji me yake so a bashi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama tasa, ƙasa tasa, Allahu nasa.
La ilaha
Ke.
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi
Kaji wannan karatun algaf ba shi kenan ba. Annabi ya dago kuma sujada, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, sai da ya faɗa su uku annabi.
wasallam.
Allahu Akbar.
Jibrilu ya ce Rasulullah za a ce Jibrilu shi Allahu na ya ji abin da na ci,
Na.
Gaskiya ne.
ya ce duk abin da ya bani in gode man, na gode masa, duk abin da nake so yi min yi min, ba abin da kuma ya rage wannan Allah bai bani shi ba.
Gaskiya ne. La ilaha. Alhamdulillah.
To wanda yake da wannan matsayin komai Allah ya bashi.
La ilaha.
Komai.
To da Allah wanda yake da ba gunsa za mu je ba,
Sallallahu muna
Wallahi tallahi.
mu samu albarka, mu samu daraja, mu samu aminci a wajen manzo Allah
Kai. Girma ya girma. La ilaha.
Sallallahu.
alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan tasa Allah subhanahu wataala sai ya janye
Hmm.
muna gunshi.
komai ya daidaita, tunda annabi ya faɗi kalmas da ya janye, sannan annaba suka janye, mala'ikun suka janye, kuma duk wanda zai janye sai ya gaida annabi Muhammad.
Na. Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka janye, annabi sai ya miƙe, sai ya ce da bishiyoyin nan ku koma kun bi Allah kun bi annabi.
Kai.
An ba annabi
Duwatsu
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
ku koma kun bi Allah kun bi manzo Allah.
Sun ba manzan Allah.
Dabbobi suka gaida annabi, ku koma kun bi Allah kun bi
Sallallahu.
An bi
annabi.
Kai.
manzan Allah.
Tsuntsaye ku koma kun bi Allah kun bi annabi.
Ba annabi.
To sabbai duk sun suma, sun ce suna so su ji muryar annabi, to sun ji.
Ka. Na Muhammad. La lafiya.
Shi yasa ka ji na ce ma ba wanda isan manzan Allah sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji fa?
Kayya.
To can annabi sai ya ɗauki wata buta ta kula irin ta ƙasan nan da ruwa a ciki, aka ce ta duma. Annabi kun tsiron ya fesa sabai, can suka tashi.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Ice.
Ce Ukasha alƙawari ce ya Rasulullah su ma ne fa.
La ilaha illallah.
Me zan ƙarasa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me zan ƙarasa? Ai ya Rasulullah, wannan da kai ta isar kawai ai sallah.
Ya isa.
Allahu akbar.
Shine kiran sallar da annabi ya guda biyu ya fi duk wani kiran sallah tun daga zamanin annabi har yau har gobe.
Sallallahu. Ka.
Na yanzu ma da ake bata yana cewa Allahu akbar, me ake?
Wallahi. Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Me ake?
Allah ya gayya.
Haba malam, ka ɓata ma na hawan, ka ɓata larabci, Allahu akbar.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
To me akbar? Ga baki ka kallata Allah gafarta, gashi a fiqhu, gashi a hadisi, gashi a Qur'ani.
Allah gayya.
Ƙara lafiya.
Allah gayya.
Kana mana wani karatu da mun riga mun san shi.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam. Ai kamata ai ka tsaya annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi.
Kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Duk abin da bai kamata ba, bai kamata musulmi yi shi ba.
wasallam. Gaske.
An gane ko?
Na'am.
To ka ji fa abin da ya faru.
Allahu akbar.
To tun daga nan sabai da an ce kaza annabi ce ko kaza, sai ya ce eh ya rasulullah, to ayyan
Ƙara lafiya.
da kace haka za a yi ka an gane.
Dole.
Saboda me? Saboda sun fara fahimtar annabi.
Dole.
An gane, an fara fahimtar annabi idan ya motsa Allah ne yake motsa.
La ilaha illallah. Na gaske gaske.
Na'am.
In ya ce ƙala Allah ne yake cewa ƙala.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya fushi Allah yana fushi.
Gaskiya ne.
In ya huce Allah ya huce. To me wannan matsayin saboda Allah kullum abin da nake faɗa, mu taƙamai musulmin yanzu ya ce ibada.
Na'am.
Gaskiya ne.
To ibada alhamdulillahi, dama duk musulmi ai zai sallah.
Na'am.
Kuma ba zan yi magana sallah ba.
Na'am.
Na shi.
Na ce muku sai an yi Isra'i da Mi'raji.
Na'am shi.
Ta.
An dawo wajen sallah za a yi yanda take.
Ta.
Ba alfahari nake ba.
Na'am shi.
Allah ƙara lafiya.
Annabi ne lamuni nake godiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk karatunka ne bayanin sallah sai ka ƙaru da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Ni nake gaya ma wannan magana. Wani abu ma na faɗa ne shiru sai an tambayin wallahi.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Kuma sallah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gafarta malam.
Gayya.
Wai kakkai tunanin a'a na san da sallar. Wannan ifita ne ya zo.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane ko? Manzo Allah ne.
Wanda ya fita.
Na san azumin wanda ya fi azumin ne ya zo. Manzo Allah ne. Na san zakka wanda ya fi zakka ne, to na yi Izziya.
Ta.
Na yi risala.
An yi risala.
Na yi askari.
Na shi.
Na yi aƙarabu. Allah gafarta malam.
Allah ƙara lafiya.
Lawalin na ɗauke shi na sa tabarau ne nazari.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
To ka gan fikihu ne na ɗan fahimci na yi fikihu sunna na ɗan dudduba su.
La ilaha illallah.
Kuma ko kai yanzu Allah gafarta malam.
Na'am shi.
Idan ka ɗau in kai ƙawa'idi, kai ahadari, kai ishmawi, kai Hayatul Islam, kai arba'una hadisa, kaga wa'annan kana rena su ko in kai wa'annan duk wannan ko Buhari ka ɗauka wallahi sai ka fahimci wani abu a ciki.
No.
Na'am.
God.
Wa'annan da ya yi su wannan na lissafa ma, ka ɗauki Buhari kai haka, na rantse da Allah sai kai karatu da yawa ɗaiɗai za a rinka ta da kai.
Eh. Na'am.
Allahu akbar.
Nazari fa ake yanzu.
Na'am.
No.
Wallahi yanzu nazari ake. Sai aka ce lawali abokin tsufan yaro abokin mutuwa babba a da.
Allah ƙara ma Na'am.
La ilaha illallah.
Yanzu abokin nazari ne.
God.
Babun za ka ɗauka abin da yake da wuya a ciki rabon gado, aure, cinikayya.
Na'am.
Amma duk sauran nazari za to ai wa'annan littafin da na gaya mako in kai su duk duniya ba littafin da za ka ɗauka ba karanta shi ba.
God. La ilaha illallah. No.
Kaga dai ƙawa'idi a ji za ka sa shi. Haka ahadari, haka ashmawi, Hayatul Islam, arba'un hadisa ba biyar ba?
No.
Kaga dai ƙanana ne in ka matse su a haka za ka sa su.
Ƙara lafiya.
Amma idan kai wa'annan guda biyar ɗin da na gaya ma, Allah duk girman littafi sai kai nazari a cikinsa.
No. La ilaha.
Sai.
Sai dai na yadda akwai kalmomi da za su tsaye da kai.
Gaskiya ne.
An gane, amma dai in ma kana da fahimta da yawa, in kalma ka shigo wani babun tun da ka yi shi a nan, dole sai ta shigo.
Gaskiya ne.
Bare Buhari an wani zai karatun ɗan ƙil.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Sai an yi tafiya ta yi tafiya sannan za a ga karatun ma azumi.
God.
To ka ji fahimta da yake.
Allahu akbar.
To wannan annabin kila dole shi abin da yake buƙata shi annabi ba a takaita karatu a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
No.
Gaskiya ne.
Sai ka buɗe karatu ka faɗaɗa shi. To yanzu wannan iyayen na annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salatu wassalam, yanzu an gane an dawo da Sayyidi Abdullahi kamar inda na faɗa, mahaifinsa izo ya shiga da shi gida, ruwa bai taɓa jikin mahaifin ba, bare kuma shi mai hasken.
Ina da abin Allah. Eh.
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
Dokin ma da ike kai, dokin da ike kai ruwa bai taɓa shi ba.
No.
An gane ai, mun
Na'am.
Allahu akbar.
da kan karatunmu.
Na'am shi ka karatu.
No.
Sayyidi Abdulmutallib mahaifin Sayyidi Abdullahi din,
No.
Radiyallahu ta'ala.
sai magana ta watsa a cikin gari, ko ina faɗa ake, ko ina magana ake. Wallahi yaran nan shi kadai aka sa a gaba, ubangijin ka ba ya ballo ruwa.
Allahu akbar.
Kai.
Kankace mai ƙasa ta jagab, ganyen da ibushe i koma kore shar.
La ilaha illallah.
Kai.
To daga nan sai aka ce to za a Abdulmuttalib ya tara 'ya'yansa a Ka'aba. Ya ce to abin da nake so da ku, mun je gun Wahabi mun tambayo yanda za a ɗaura aure, ya ba da dama, kuma ya ce za a yi a nan waje na, amma kamata mu girmama shi mu je can inda 'yarsa take a ɗaura auren.
Na'am.
Hamza ice na'am. Ina Abbas? Baba gani. Ina Hujulu? Baba gani.
Na'am.
Mugiratu? Na'am baba. Yace ku zo ku je ku ce da Wahabi a wane wata ya sa mana ɗaurin auren, kuma ku tambaye shi rana kaza wace rana za a yi, bayan wace rana za a yi, ƙarfe nawa za a yi, ma'ana da safe ko da rana ko da yamma ko na dare za a yi.
Na'am. Na'am.
To.
Zaɓa da kansa, kuma sannan ya gaya mana a ina za a taru. Suka ɗau dawakai sai ga su a Banu Zuhurata, suka tadda Wahabi da mutane a zaune.
To.
Murna ake Wahabi.
Allahu akbar.
Wahabi, ai ubangijin Ka'aba ya taimake ka, ka samu babban gida, ka samu martaba, ka samu daraja.
Allahu akbar.
Ka ji ba? Shi da zai ba da ‘yan murna ake masa za ta shiga babban gidan da ba ta taɓa ganin irinsa ba.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Wasu Yahuda suka zo gunsa, suka kama raƙumai 10 ce ne ɗaya, shanu 10, dawakai 10, raƙuma 10, sannan suka kawo bayi mace biyar namiji biyar, in ka haɗa nawa?
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Shida.
50.
Na'am.
50 kenan.
Na'am Shehu.
Suka ce abin da ya kama gunka Wahabi, wannan yaro Abdullahi da za ya auri yakka, muna so ka je kai tawaye, ka ce kai ba ka son wannan aure, mu kuma ga 'ya'yanmu nan, wannan mun baka ne ka zama mai dama kai arziki, amma ka ƙi wancan yaron, yan mu ta aure shi, in ta aura kuma duk abin da kake so ma za mu yi maka.
Subhanallah.
Wannan ba goma goma ga maka ba, to za mu mai da su ɗari ɗari. Abdullahi wannan sai fashe da kuka. Wahabi shigo matarsa Barratu, ya gaya mata, sai ta faɗi tana kuka.
Na'am.
Amina ta ce me na kuka? Duk duniya ba wanda zan aura in ba shi ba. Duk duniya kaf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce ba wanda zan aura in ba shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba Wahabi ce na Amina. Ta ce wallahi baba in na rufe ido ba wanda ke gani sai Abdullahi.
Gaske na Allah ne.
Ta ce baba jiya ne mafarki.
Ta.
Sai ce mafarki mai kika yi? Sai ta ce na yi mafarki wani wata mai ƙyalli mai haske ya cika ya kumbura sama ta tsartsar wannan watan.
Kai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kawai sai zo ya shiga kirjina. Ta ce duk girman watan nan da ya zo su kuma sai shige nan dina.
To.
Sai na ga ya cika rigata, hasken nan yana ɗaga ni sama yana ɗaga ni baba, sai na ga na shiga cikin gajimare.
La ilaha illallah.
Gajimare ya rinka tafiya da ni, yana cikin tafiya da ni sai na ga rana ɗau ta fito. Ta ce baba wannan ranar sai ta haɗiye watan, ni kuma ina ciki.
La ilaha illallah.
Kai.
A'a, ta ce kawai sai na ga ranar tana tafiya da ni, ta je nan da ni, ta je nan da ni, ta je nan da ni. Ƙarshe ranar sai ta da ni ɗaki. Na ga ɗakin nan ya cika da haske, har yanzu baba in na rufe ido ina ganin wannan hasken.
Na'am.
Allahu akbar.
Sai ce gaskiya ne, ya ce gaskiya ne, wannan kyauta ce ubangijin Ka'aba zai miki, amma ina zuwa. Akwai wani Bayahude, sai ya kira shi, yana gaya masa, sai ya ce a a a a ke wannan da gaske kin yi wannan mafarkin? Ta ce na yi. Ya ce to ina zuwa, sai ya fita.
To.
Sai Wahabi ya ce kaga baka ba mu labari ba. Sai ce eh, wannan labarin da zan baku ba za ku ji daɗinsa ba.
Na'am.
To fa.
Sai ce a'a, ka gaya mana gaskiya mana. To za ku biya ni. Ya ce me za a baka? Raƙumi ɗaya. Ce ga raƙumi dan guda biyu.
Aha, ɗan ka.
Aka ba shi guda biyu.
Na'am.
Sai ce to gaskiyar magana fitar da na yi ban so in ma labari ba, amma tun da dai an yi haka zan ma bayani.
Na'am.
Wannan yar taka za ta haifi wani, wannan da za ta haife shi ɗin
Ta. La ilaha illallah.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
bayan ya cika duniya sama ma sai ta yi imani da shi.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Duniya ta yi imani ne, sama ta yi imani da shi.
Ta.
Allahu akbar.
Sai Wahabi ya ce to sama kamar ya ce akwai mala'iku a sama, mu ka san ahli kitabu ne, muna da littafi.
Ta.
To duk mala'ikan da yake sama in dai ta ga wannan watan ya dira a nan ɗinta kuma ya sama da ita rana ta karɓe, ya ce to sama za ta yi duk tarkacen da yake sama kaf na alatu na Allahu sai sun yarda da wannan ɗan da za ta haifa.
Hayya.
Kuma duniya gaba ɗayanta za ta yi imani da shi.
Na Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba wani abu a duniya wanda ba zai san shi ba, babu shi.
Mm.
To shi yasa mu kuma in ya bayyana tashin hankalin mu ya zo.
Ta.
To ka ji fa shi dalili.
Subhanallah.
Shi da shi sa da ba zai abin nan ba, an gane ai.
No.
Shi sa da ba zai wannan ba, an gane ai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya fita.
Na'am.
Shi wannan bai Yahudan yana zuwa ya tattara Yahuda ya ce to fa yaron nan ba za a haife shi.
To.
Kuma an haife shi wa bala'i ya zo mana.
Inna.
Wallahi karkashe mu zai. Ya ruguza addinin mu, ya kafa nasa, ko bayan da za mu yi da shi.
Bayan shirin mushriki.
Sai suka ce to ya za a kashe shi? Suka ce gaskiya kashe shi ba zai yi ba. Sai dai abu ɗaya tak, a ba shi guba.
To. To.
To kamar ya za a ba ce ai in aka bata ita za ta haifi ɗan, in ta mutu to shi kenan ba mai haihuwarsa.
Ah.
Ƙara lafiya.
Ka ji wata basira ba.
Wane mutum?
Sai suka haɗa kai da ‘ya'yansu mata su bakwai. Tsaya ka ji kai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Annabi da ke malam mu riƙe annabi.
La ilaha illallah.
Mu ƙara riƙe shi mu ƙanƙame shi.
Na Muhammad.
Algafarta malam ka ji ba? Dan Allah ka ji wannan maganar. ‘Ya'yansu su bakwai suka ɗauko aka zo aka ce kawai su zo gidan Amina irin gaida ita ɗin nan haka.
Na.
Amma kar ku ce mata ga wani abu, ba su kuma ga ‘ya'yan ga abun da za a yi ba.
Hai.
Suka yi gurasa ta sha'ir sai aka sa mata dafi. Aka zuba mata romo. Kowa gani ya sha'awa malam. Aka zo aka kawo aka waro wasu mutane ba shi da izo ɗin ba shi ya zo ba, sai aka turo ni na zuwa ce na Wahabi yan nan taka mai albarka mai daraja.
To.
Ga wata gurasa an kata, sai ya ce to amma gurasar da kyau, sai karɓa. Amina to gashi an kawo miki wasu ne masoya, kin san muna tayin baki masoya. Ta ce eh, wa'yancan yaran guda bakwai. Sai ta ce ku zo mu ci.
La ilaha illallah.
Ta.
‘Ya'yan wa'yancan da suka shiryo makircin.
Ta.
To.
A'a algaba ta mala
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ƙara lafiya.
ba a yi wa annabi sharri Allah ya ƙyale sharri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke.
Wallahi wa makaru wallahu khairun makirin.
Wa makarallah. Makiri.
Na.
Kaji fa Allah ma a nan sai ya ce shi ma makiri ne.
La ilaha illallah.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Haka Qur'ani ya ce wa makaru kuna makirci wa makaralla Allah yana makirci.
Na. Kan yaya wa makarallah. Na'am.
Yace wallahu khairul makirin. Allah ya ce ni na fi kuma iya makirci.
La ilaha
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Ni idan kun yi zan kwance ni kuma in kulla muku.
To.
Sun kulla wa mahaifiyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai kwance.
Hayya.
Yaran can matasa 'yan mata guda bakwai suka sanu aka kama cin abinci.
La ilaha illallah.
Amina ta sanu ta ci abincin.
Ta.
Ta.
Su takwas.
Ga maganin gobe a ciki.
Sai wancan mutumin sai ya zo, ka gane?
Sallallahu alaihi Na'am.
Shi ba Yahudan da ya sa aka yi wannan sharin. Sai gashi ya zo. Sai zo da wani ruwa a wata aba kamar tulu kamar daraba wani abu ne kamar tsimi.
Ta.
Sai ce to ga wannan kuma a bata ta sha. Sai ce ga yaran ma da ka turo ai ga sun suna cin abinci. Ce wani abinci suke ci?
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Allah kiyaye.
Eh, wani abinci suke ci? Ce abincin da ka ce ai ba su aka ce.
Subhanallah.
Amina ce ai ita ma tana sai faɗo gidan. Sai ga yara suna maga-maga.
Inna lillahi. Shikenan.
Duk mutuwa suka yi guda bakwai.
Ke.
La ilaha.
Amina kuma daram algaba ta malam.
Daram ne manzan Allah.
Eh,
Lafiya.
Ƙara lafiya.
algaba ta malam. Waye sai taɓa Aminatu?
Babu.
Wane mutum?
Mai daraja amintacciya mai albarka alaihi salam.
Alaihi salam. Gaske.
Sai da Amina mahaifiyar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Ka ji tsarin da Allahu yake bata.
Ta. Na'am.
Na baya bata kariya ba?
Allah ya
Wannan ba kariya ce Allah ya bata ba?
Ta gaske.
Ko ba kariya ba ce?
Na.
Gaske.
An shirya mata makirci Allah ya kwance makircin.
Ta.
Yi kulla musu ba su da mai kwancewa.
Kulla musu. Babu.
Ƙarshen mu'amala sai ga Hamza, sai ga Abbas, sai ga Hujulu, wa'annan ‘ya'ya da shi Abdulmutallib ituro a kan su zo su tambaya yaushe ne za a ɗaura auren,
Na'am. Kai.
Ta.
kuma da wani lokaci,
Na.
To.
kuma wace rana, kuma a wane wata.
Na.
Suka zo aka karɓe su hannu biyu. Amina ta da jinsu sai ta yi ɗaki.
Mm.
Aka yi musu makeke shimfiɗa suka zauna a gaisa da Wahabi.
Na.
Da a gama abubuwan da za a sai ya ce to ka je ka ce da babanku Abdulmutallib da mu da ‘yanmu da mutanen garin duk mun ba shi zaɓi.
Na. Ta.
Alhamdulillah.
Mu fa sai yanda ya da mu.
Alhamdulillah.
Ta.
Gaji ba kuma ga wancan abu da Wahabi ya gani.
Ta.
Yasa tun yana tsorata sai ya gama to ta samu kariya daga Allahu.
Shikenan.
Wallahi ba abin da zai iya taɓa Aminatu.
La ilaha illallah.
Babu.
Wallahi.
Tsaya ka ji wata kisa da na gani.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Amin.
Alaƙara mala lafiya.
An gane?
Na'am.
Sai da Amina wasu mutane guda huɗu, biyu ƙawayenta biyu iyaye.
Na'am. Radiyallahu anha.
Na.
Suka zo aka samu sai da Amina. Akwai wani dutse a nan gangaren Banu Zuhura.
Na.
An gane?
Na.
Sai aka ce za a je nan wani ɗan biki ne suka biyo, sai baban ta ce to za ki je? Ta ce ba na son fita. Sai ce to tunda sun biyo miki saboda wannan dattawan Ku je. Sai da Amina ta zo ta shiga cikinsu aka tafi.
Allah ta'ala na.
Ana tafiya, ana tafiya, abin da ya faɗa akan ifara akan yar Annabi Muhammad Sai da Fatima sai ya faru akan ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Hmm.
Wallahi kan kaji la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kana.
Kai ana gafarta malam annabi, sai ga haddari ya taso,
Sallallahu alaihi.
Ta.
Ta.
guguwa ta taso.
Hmm.
Na rantsi da Allah in guguwa ta tadda dutse duk girman sai ta ɗauke sama, ta ɗau bishiya sama kamar takarda.
La ilaha.
Hmm.
Haka guguwa take ɗaukar dutse, take ɗaukar bishiya, tana gwara su a ga kawo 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 a sama.
Ta. La ilaha illallah.
Wayannan mutane suna ciki ga sai da Amina, kuma sannan ma bata yi ciki da Annabi Muhammadu ba.
Hmm.
Sallallahu alaihi wasallam.
A tana zaman haka,
Ka.
Kana lafiya.
an gane, amma dai ita ce mahaifiyar.
Na.
Dan wai mu fahimci cewa kariyar da Allah ibata.
Ya zaɓe ta.
Ka.
An gane, suna tafiya da wayannan mata, an gane, su biyar, biyu mata haka, yan mata biyu iyaye, ita kuma gata tana tsake su.
Na. Ta.
Sai wannan dutse faito da guguwan nan ta tarnike wajen.
Tafa.
Suka ce to yarinyar nan mun je mun rabota da mahaifinta, ga wani bala'i ya taso wani mun sa duk sai mun hallaka.
Inna lillahi.
Ka gane, sai da Amina kawai sai ta ji an ce a bayanta wani hatifi, ya Amina shiga gaban ƙurar, shiga gaban guguwar, shiga gaban dutsen, shiga gaban bishiyar.
La ilaha illallah.
Kakan sai da Fatima.
Ka ji ba? Eh,
Muhammad.
Na'am.
Sallallahu alaihi
kakan mai tsada ba?
La ilaha illallah.
Gaske.
Eh, kakan sai da Fatima yar manzon Allah. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Komai naku ne.
Komai na
Ka gane? To wannan tasa ta shiga gaba.
Kawai.
Na'am.
Sai wannan ta ce Amina, Amina, mu da muke so mu mai da ke gida lafiya. Ta ce wannan ya ce in shiga gaba.
Na'am.
Suka ce to ai ba kowa nan. Ta ce ni ina jin sai ina jin maganarsa, ku
Ke.
La ilaha.
biyo bayana.
Ku biyo ta kawai ku tsira.
Na rantse da Allah da aka biyo bayanta, duwatsun nan da bishiyoyin nan
Kawai.
Bi ta tsira.
da ƙuran nan da suka zo kusa da ita suka rakici kayan sai suka sama.
Na'am.
Ka.
Sai aka ga sai suka gabanta fayau,
Allah ya ji kan yaya. Na'am.
Shi kenan an tsira.
ba komai a gabanta.
La ilaha
Sai da Amina
Algaba ta mala,
illallah.
tsira.
ba a dace ba?
An dace.
An dace.
Dan wa Allah ba ta kariya?
Na Muhammad.
Dan Annabi Muhammad.
Alayhi salatu wassalam.
Na'am.
To dan Allah dan annabi, wannan uwa wacce Allah yake mata ta goma shi irin wannan,
Na'am.
Kai.
in baka so ta ba za ka so?
Babu.
Wallahi ba.
Babu.
Idan baka girma baban manzan Allah ba za ka girma?
Babu
Babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
wallahi.
In baka ji nauyin mahaifiyar jin nauyin mahaifiyar ba za ka ji?
Babu.
Babu wallahi.
Babu.
Babu.
Wallahi babu.
Uwa ce da tafi uwa uwa,
Gaske.
Gaskiya ne. Allah ƙara.
Gaske.
ba haka ba ne?
Faɗa ka ƙara.
Na. Mun gode, mun gode.
Mahaifin annabi ya fi uban uba,
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka.
haka ne ko ba haka ba ne?
Sai haka da jau.
Mahaifin manzan Allah ya fi uban uba,
Ya fi uban
Kawai.
an gane ai.
uba gaske. Allah ya ji ɗan yaya.
To wannan ta safa wa'annan mutane ga yanda Amina ta ƙuran nan ta haka, suka waiwaya fa suka ga duwatsun nan, suka ga bishiyoyin nan sun tafi suna kaɗa kan sun yi can nan kuma gaban su haddarin ma an share shi gare gare.
La ilaha. Na.
La ilaha.
Suka je suka dawo, ba a yi ruwan ba sai da Amina ta shiga gida sannan sai ruwan ya sauko.
Alaihi
La ilaha illallah.
Sai.
An samu kariya ko ba a samu ba?
Sa Allah da
Sallama.
Dan wa aka ba ta
kayan shi.
Dan
kariya?
Na Muhammad.
Annabi Muhammad.
Dan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Gaske.
To kaji ba?
Alaihi.
To wannan ta sa Wahabi ya gaya musu wannan magana, duk abin da Abdulmutallib yanke
Na.
Na'am.
mu mun yadda da shi, mun ɗau wilaya mu gaba ɗaya mun danƙa masa, da
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu da ƴarmu da mutanen garin nan kaf shi muke sauraro.
Na'am.
In yi ce a can za a can za a yi, kuma na ba shi walittar shi zai ɗaura auren da kansa.
Na. La ilaha illallah.
Kenan. La ilaha
Ka ji ba?
Mun
Na.
illallah.
sallama.
A baka ƴar kuma ce ɗaura auren da kanka.
Ke.
Shi kenan.
Ai girma ya isa girma.
Kuma mai naku ne la ilaha.
Allah ya
To abin da kullum muke so mutum ya gane, wannan iyayen guda biyu
Hmm.
Na.
da Allah ya haɗa su da Sayyidi Abdullahi
Na.
Hmm.
Radiyallahu alaihi salam.
da Sayyida Amina, za ka ji haihuwar annabin abin tagomashin da Allah yi,
Na.
Hmm.
za ka ji yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama wannan wata
Ya maulidi.
Na.
tun daga farkon watan har izuwa ranar haihuwar.
La ilaha illallah.
Za ka ga inda Allah da kansa, la ilaha illallah,
Na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah fa da kansa yake murna, Allah da kansa yake farin ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Yi mana.
Wa ta'ala.
Ka ga san dalili?
Na'am.
Ka san na ce murna,
Na'am.
na ce Allah yana farin ciki. Ka san wasu ba san tauhidi ba,
Na'am.
Na shi.
sai an yi dan bayani.
Gaskiya ne.
Na shi.
To ai akwai karatun da in ba a yi bayaninsa ba ƙwaƙwalwa ba ta iya ganewa.
Na.
Na'am.
An gane? Yanzu misali na taɓa faɗa, inna Allah sami'un, Allah ina ji, amma sai aka ce a tauhidi ba da kunne,
Basir.
Haka.
ba shi da fatar kunne, ba shi da ƙofar kunnen, ba gurbin kunnen ma, amma yana jin komai.
La ilaha illallah. No.
An gane?
Mm.
Inna Allah basirun bil ibad, Allah mai gani duk bayinsa ne, amma ba shi da ido, ba yi da ƙwayar ido, Bayi da gurbin ido, ba gira ta sama da ta ƙasa.
Na.
An gane?
Na.
Babu gurbin inda idan zai zo ba shi shi.
Na.
Ta.
To ya yake gani?
Allahu alam.
Allah ƙara lafiya.
Eh, zan tona muku, zan tona maka,
Sai da shi.
Ƙara lafiya.
zan tona maka.
Allah ƙara lafiya.
An gaba ta mala. Ka san wani tauhidin fa na gaya maka, sai an zaunar da kai an karantar da kai shi kansa Allah.
Na. Gaske.
Ta.
In baka san shi ba an baka a baya. Shi san an ce Allah ya kaza sai ka ji abun dam saboda baka taba ji ba.
Gaskiya ne.
Na shi.
Wa kallama Allah Musa,
Takalima.
Takalima.
Allah yana magana amma bai da ƙofar baki, bai da harshe, bai da haƙora, bai da leɓen sama da ƙasa, bai da maƙogaro, bakin ma gurbin ma babu.
Na.
Ta.
Na Muhammad.
Kuma duk Qur'an ne bai ke gaya ma wannan.
Na.
Inna Allah sami'un Qur'ani ne, basirin Qur'ani ne, wa kallama Allah Qur'ani ne.
Ta.
Amma duk malamin da yake duniya ba zai ce ma ga bakin Allah ba,
Bau.
Babu.
kuma yana magana.
Babu.
Wannan Qur'ani ba shi ke magana ba?
Da ji kan yaya.
To ta yake yi magana?
La ilaha.
Ya Allah yake ji, ya yake gani? An gane?
Na.
Allah yana da hannu, amma ba irin wannan ba.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Ba Qur'ani ya gaya mana, fa
Gaske.
Na'am jau.
subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Haka ya ce. Biyadihi ba hannu ba ne?
Na.
Hannu ne.
Ko ba hannu ba ne?
Na'am.
Na shi.
To amma ba irin wannan ba.
Na.
Allah bai da hannu irin wannan.
Gaske.
Allahu akbar.
Allah yana da kafa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane?
Na'am.
Amma bai da kafa irin wannan.
Ta.
Buhari da Muslim suka rawaito
Ta.
Ta.
a hadisul qudsi.
Na.
Na'am.
Idan Allah yi hisabi isa ‘yan aljanna aljanna, ‘yan wuta ‘yan wuta,
Na.
Ta.
wuta bata cika ba, kuma Allah ba zai kirkiro mutane isa su a wuta ba don ba a zalimi ba ne.
Na.
Ba zalimi ba.
Amma zai kirkiro maza da mata a cika aljanna. Aka ce to ya za a wuta ta cika? Annabi ce Allah ya ce zai ɗau kafa sa kai ɗora akan wutas.
Gaske.
Kai.
Ta rinka kakat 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 ta cika fam.
Allah ta Allah ƙara lafiya.
Allahu akbar.
Innaha alaihim fi amadin mumaddada.
Musa. Mumaddada.
Haba malam, in baka san tauhidi ba an baka a tafiyar.
Ta.
An gane ko?
Kan yaya.
Shi sa na gaya ma akwai karatuttukan da na tauhidi ne.
Na'am.
Amma wanda bai zurfi a ciki ba da ka faɗa sai ƙwallo ta ji dam.
Allahu akbar.
Akwai abubuwan da duk ma ba a so a faɗe shi kuma na tauhidi ne. Amma saboda me? Saboda wancan bai karanci yadda tauhidin yake ba.
Na'am.
Wancan bai karanta ba, kai in kai ka zo ka faɗe shi sai a rinka jin abun wani iri haka.
Na shi.
To amma daɗinta littafin da ka karanta ka gani kai shiru shi na karanta na faɗa.
Yana nan.
To haka sun gan shi ai ba ni kaɗai na gani ba, duk sun gani.
Ƙara lafiya. Na'am.
Daɗin da nake ji kenan.
Hayya.
To ƙarshen mu'amala an gane Allah subhanahu wata'ala haihuwa annabi na ce zai murna, zai farin ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ta.
Sannan kuma maganarsa ta tabbata. Allahun shine Allahu.
Na.
Gaskiya ne.
Ya ce annabi zai zuwa ƙarshe da kansa babu wani annabi sai tashin alƙiyama.
Gaskiya ne.
To ga annabin ya zo a ƙarshen, kuma zai fitar da shi a ƙarshen, kuma shi ne ƙarshen annaba cikamakinsu.
Ta.
Daga shi ba wani annabi a duniya.
Gaske.
An gane? Kuma duk annabin da izo a baya sai dai ya kirari ai za mu zo wajen. Duk abin da Allah ya bai wani annabi ko manzo ko mala'ika ko manzo an danka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mun zo haihuwar zaka ji yanda karatun yake.
wasallam.
Na shi.
An gane ko?
Na.
Dama na gaya maka ai ba alfahari ba, akwai abin da zaka ji a haihuwar annabi Muhammadu
La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
ba lalle ka taɓa jinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Na shi.
An gane?
Na'am, na'am Shehu.
Amma zaka ji shi a bakina.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Da abin da ya samu ba ma rufewa.
Allah ji kan yaya.
Yanzu duk wannan hidimar waye ke wa annabi? Ba Allah ba ne?
Jagoran na masoya annabi.
Gaske.
Allah ne ke manzon Allah wannan hidimar, ko ba shi ke ma ba?
Allah ne. La ilaha illallah.
To hidimar Allah ne yake yi, kuma shi Allah ya ce zai yi abu, kai baka isa ka hana shi ba.
Gaskiya ne. Babu. Na'am.
An gane?
Babu.
Kuma shi sa kullum mu abun da muke cewa yanzu akwai wanda ya taɓa wai na ce wai Allah ya gaida annabi, ka ji wani sha sha sha,
To.
Taba.
na ce Allah ya gaida karuwa ma kai
To.
Allah ƙara lafiya.
ba ka ba. To ai rashin karatu ne ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
To Allah ya gaida annabi duk sadda Jibril zai zo sai ya ce su Allah yana gaida kai,
Na'am. Maka tafi. Ta.
Na.
ya su ni ma ina dan gaisuwa.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Shi ma sai ya shigar da kokonsa Jibrilu.
Dole, dole.
Gaskiya ne.
Ji na ce mubi za ce, mubi za ce karuwa daga karuwan bani Isra'ila.
La ilaha illallah. Dan maula ne shi ma. Dan maula ne. La ilaha illallah.
Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito.
Na'am. Kai.
Duk malaman nan sun sani, in ba haka ba ne a fitowa ce da ni ƙarya nake yi.
Na'am.
Ka san ni daɗi na kenan.
La ilaha illallah.
Karuwa fa Allah gafarta malam, tsaya ka ji abin da ta yi.
Na shi.
Kuma ta ci gaba da karuwancinta.
Shikenan.
Kuma ya gaishe ta.
A'a, ai magana ta ƙare.
Ƙara lafiya.
Kuma ya ga la ilaha
Ka gane? Kawai ta zo ta ƙishirwa ce ta kama ta, sai ta zo ta sha ruwa karuwas.
Na'am. Na'am.
Sai ta tafi.
Da ta dawo sai ta tadda wani kare. Ruwan da ta zubar ya dan bushe, ina gaigaya gun yana nema ya mutu, idan sai luhu luhu. Sai ta ce Allah sarki, wannan karen irin kishirwan nan da ta kama ni ita ce ta kama shi.
Na'am.
Ta ce ba an ɗebo masa ruwa isha. Sai ta cire huffin takalminta, ta cire mayafinta, sai ta ɗaura jikin hufin, ta zira ta durƙusa ya ƙi kaiwa, ta haka babu kowa, sai ta cire doguwar shi ma ake cewa ɗan tofi.
Na'am. Na'am.
Ta cire ɗan tofinta, ta ɗaura a jikin mayafin, ta durƙusa bai kai ba, ta ga babu kowa, sai ta cire breziyarta,
Na'am.
La ilaha illallah.
ta zama daga ita sai tinki, sai ɗan wando don wancan karan.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan algafa ta mala. Ta ɗaura breziyar, ta durƙusa kiri ta faɗa, ta ciko takalminta, ta matsa karan yana sha, ina linshe ido yana haka kwat kwat kwat.
La ilaha illallah.
La ilaha
Kare algafa ta mala. Sai Allah ya ce ke mun gode miki, ke ni Allah na gafarta miki.
Ka. Allahu akbar.
Kuma ta je ta ci gaba da karuwancinta.
Allahu akbar.
Me za ka ce da Allah nan?
Kawai.
Kai sai ka ce da Allah dan me? Waye kai? To kullum abin da muke so, idan Allah ya wa bawansa wani abu, to sallama.
Waye kai? Gaskiya ne.
To me za ka iya yi? Babu abin da za ka iya yi. Ko za ka iya wani abu?
Ina.
Baka isa ka ce Allah me yasa aka yi haka ba. Waye kai?
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
La yas'alu amma ya fa'alu wa hum yas'aluna.
La yafalu.
Gaske.
Shi Allah ba a tambayarsa abin duk da ya aikata.
Na'am.
Su ko dukkan bayi ababen tambayarsa ne. In ka ga bai tambaye ka ba, to a cikin mashi'arsa bai ga dama ya tambaye ka ba. Kawai ya kau da kai, ya ƙyale kai ma afuwa ya maka rahama.
Gaskiya ne.
An gane ai. Shi sa duk wannan ijin gina da Annabi Muhammad, na rantse da Allah tsira yake samu, ya samu martaba, ya samu daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowai. Gaskiya.
To bare iyayen da suka haɗu, uwa da uba, suka haifi wannan ɗa mai albarka.
Allahu akbar.
Sallallahu
Ya kalli mahaifiyarsa, i kalli mahaifinsa, ga baba ga baba misali.
Kai.
Ka san shi na taɓa gaya muku rannan.
Na'am shi.
Shi Annabi Muhammad an nuna ma babansa tun kafin a haife shi.
La ilaha illallah.
I kalli babansa, i kalli baba. Ba na taɓa gaya muku ba?
Na'am shi.
I kalli mahaifiya, i kalli baba da baba, i riƙe hannunsa haka a nan duniya ba. Sannan kuma za mu zo inda bayan sun yi wa fati ije kabarin ya tashe su ba su musulunci.
Shikenan.
Za mu je za ka ji.
To. Mu ga ta tsaya.
Mawahibul Ludanniya ya rawaito a cikin Anwarul Muhammadiyya, shi ma an rawaito.
Gaskiya ne.
Ya tashi iyayensa uwa da uba ya ba su musulunci.
Alhamdulillah.
To ai ni ina gaya ma littafin.
Shikenan.
Tafiya za ka yi ka je ka duba, in ba gani ba ka ce kai uba la ƙarya kai. Sai in ce a ɗauko littafin.
Shikenan.
Zo ka buɗa, ni na gani, in kai baka gani ba. Ai ba musu, ai shi sha'anin karatu ba a musu ko ba a ja.
No, no.
Wala jidala wala mira fi dini. Ba musu ba jayayya cikin addini. Ko ba haka ba ne?
Shikenan.
In ka ce ba gani ba, ni na ma ƙofa ta a buɗe take. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma in gaya maka daidai inda abin ki akwai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kaga ƴan uwa a nan in ka duba za ga cewa aka zo aka gaya Abdulmutallib ga abin da yake faruwa.
To.
Na'am.
An gane ga abin da yake faruwa. Wahabi abin da ya ce ya tattara duk wata wilaya ya baka, da ranar da za a sa, da lokacin da za a ɗaurin auren, da wajen za a ɗaurin auren, da watan ma da za a yi.
Na'am.
Ya ce kawai ka sa. Sai ce to, ya ce ya kamata in je in same shi, mu tattauna da shi mu ga me ya kamata a yi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne shi.
Saboda su suna girmama junansu Larabawa, saboda sun san matsayin an ɗauki ya an baka tana da girma, tana da martaba, tana daraja. Shi sa wannan ya girma wannan, wannan ma girma wannan. An gane ai. Aka zo a gaya ga Sayyidi Abdullahi a zaune. To ba mu ƙara abu guda ɗaya.
Na'am shi.
Sayyidi Abdullahi mahaifin manzo Allah alaihi salatu wassalam, ran nan sai mahaifinsa Abdulmutallib sai ya ce masa, Abdullahi, ya ce na'am.
Sallallahu alaihi
Ya ce zo za ka raka ni kwarin Maka.
Tafa.
Wani gu ne suna ce ma Abu Tsahi.
Na'am.
Na'am.
Wato duk mutanen Makka suna takama da nan.
Na'am.
Waje ne ruwa sai ya wawake shi, to ya tsawo ya kai mil 1. In kana son ka shakata ko ka je ka huta ba ruwanka da kowa, sai ka je nan ka zauna.
Na'am.
In ka je nan ka zauna, iska za ta rinka kaɗa ka.
Na'am.
To tsaya ka ji wata karama ga Abdullahi, mu'ujiza ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tafi da shi wannan kwari.
Na'am.
Ya je da shi suka zauna haka suna hici da ɗansa. Ina cewa ai dole sai an kiyaye. Kaga mata da maza Na Bani Isra'ila, na Yahudawa, na Nasara, na Larabawa, na birni, na ƙauye, kowa kai ike kaiwa hari.
To.
Shi sa wani lokacin sai nake so ma ka bar makan ka to nan kai zaman ka.
Kawai.
Sai ce zan je gida in dawo, kai ka zauna a nan, iba Abdullahi a nan.
Na'am.
Na rantsi da Allah wata gansheka da ta taso. Girmanta ya fi ka.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Sakakakakakakaka kawai Abdullahi yana zauna kawai sai ga abata tun karo shi ta cikin kwarin yashin ta danno daga nesa take.
Kawai. Allahu akbar.
Tana tafiya tana fasa kai tana fasa jela. Sai dai Abdullahi bai kula ba, kawai can sai ya ganta a gabansa. Ta fasa kai ta haka ɗin nan ɗinta ya tsatsage har wata sarƙa sarƙa ce a jikinta ta girma. Wato an ce sarƙa shine matat kamar tsoho i tsufa sosai.
Na'am.
Ai ka ga nan ɗin zai ɗan zuzzubo.
Na'am shi.
To ita maka duk jikinta ya tattara ya zubo ƙasa. Sai ya miƙe tsaye. Yi sai ɗan hau kan tudun haka. Da ta daka tsalle sai ta hau kai. Sai ce ya Ubangijin Ka'aba, ya Ubangijin Ka'aba, in ji shi ba shi Abdullahi ya yi faɗa su uku.
Na'am.
Allahu akbar.
Wannan ganshekan mai ta ce assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu alaika ya safotillah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ji tana faɗo wannan dama ya saba bishiya tana gaya ma haka, dutse yana gaya ma haka, dabba tana gaya ma haka, tsuntsu yana gaya ma haka.
Annabi Muhammad.
Na'am.
To.
To ga gansheka ta zo ta gaya ma haka.
Shikenan.
Sai ta ce ba komai zan maka ba, zuwa ne nemi albarkar da take jikinka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ka ɗan ɗebi ƙasa ka watsa min in ba za ka iya taɓa ni ba.
Allah.
Duk wani sharri ka iya samun saboda hasken da yake jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai yanzu annabi in baka nemi albarkarsa ba, albarkawa za ka nema?
Wallahi babu.
To ka ji ba dabba gansheka da yake sai di Abdullahi shi ma ga jarumin jarumai,
Kai. Sai kai.
Na Muhammad.
La ilaha illallah.
sadaukin sadaukai,
Na Muhammad.
Kai manzo.
ɗan baiwa a jikinsa, manzan Allah.
La ilaha sallallahu alaihi wasallam.
Sa ta ce watsa ƙasa ba zai taɓa to kawai sai tunkare ta.
Yeah.
Ƙara lafiya.
Wallahi da ita bugunta ko kawai sai ta haka da kanta. Ta sunkui da kai ishafa kan ishafa kan ice albarka abin da yake jikina, ubangijin ka ba a tsare ta.
Allahu akbar. Ha. Shikenan. Shikenan.
Zan ma tarihin wannan ganshekar ku tuna mun in na manta.
Na Shehu
Allah ya ƙara lafiya.
Sai an aiko annabi Muhammadu za ga ita take bi annabi labari da wannan.
sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
To sai mun zo gun zan baka labari ce to kaji kaji in ta tara annabi ta ce ai tun kanka bayyana a duniya na samu albarkarka.
Hayya. La ilaha illallah. Hayya.
Allahu akbar.
Duk wani mafarauci ya haɗu da ita amma Allah ba ta taɓuwa.
Kai.
To ta ce an ce saboda hasken annabi a tsare ta, ala gafarta mala,
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta gare.
ba dole a tsare ta ba.
An gama. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To shi sa ƴan uwa nake kira masoya annabi Muhammad,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wajibi mu riƙe manzon Allah, mu riƙe ma'aiki,
Sallallahu alaihi wasallam gaske.
Na'am.
Allah saka da alkhairi yau.
mu girmama shi.
Allah ji ganyaya.
Kuma sanda ake wa annabi ba na wasa ake ba.
Wallahi wallahi.
Na'am shi.
Qur'ani ya faɗa.
Mhm.
Na sha gaya muku abin da yasa nake ta faɗar ayas.
Na'am.
Na'am.
Ka gane? Dan ka gane shi girman annabi alƙur'ani ne ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san idan ba a gano ta ba, to mu ya kamata mu gano ta.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Shi yasa na fidda waje-waje a Ƙur'ani.
Mm.
Sai mun zo kan annabin zaka ji Ƙur'anin yana magana da manzon Allah ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in fito in gaya ma ayar, kuma in ce ma ga ta ka je dama Ƙur'ani ɗaya ne.
Na'am.
Ɗaya ne.
Shi ne a gunka, shi ne a gona.
Ƙara lafiya.
In na ja ayar tana gunka ka santa,
Na'am.
Ka santa.
ni ma tana gona.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sai dai na ja ka ce na yi tuntuɓan harshe, to wannan kuwa ban sani ba ma a addini ilimi ce.
Allah ƙara lafiya. To.
A haka ne yayi. Shi kuma Ƙur'ani ya iya shi?
Gaskiya ne. Babu.
Mutum ɗaya ne ya iya tak.
Na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah shi kaɗai ne ya mashan ruwa. Shi kaɗai ne ya mashan ruwa algafar ta mala.
Gaskiya ne.
Amma duk wani wanda ka sani sai dai karanta Ƙur'ani a ce gangaren ne, a ce gwani ne, wallahi kuwa a ce ya sha fari a Ƙur'ani.
Ƙara lafiya.
An gane? Saboda Allah ya wasu baiwa.
Na'am.
Amma sanin sa sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda zai gaya ma Ƙur'ani sai dai ya faɗa kawai iya fahimtarsa.
Mm.
Sai dai Ali ce wallahi duk aya ɗaya fassara 60 nake mata.
La ilaha illallah.
60 Allah gafarta mala.
Karramallahu wajahu.
To yanzu aya ɗaya an ji an fassara 60 yaya?
La ilaha illallah.
Kai fassara biyu ka sani.
Ƙara lafiya.
Ni ko dama ɗaya ma da ƙyan na santa.
Ƙara lafiya.
To kaga kuwa an gama.
Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Kai.
Ana so ka so annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
fiye da babarka.
Ɗaya,
Ka so annabi
biyu,
Sallallahu alaihi wasallam.
fiye da babanka.
biyu,
Ka so annabi fiye da matarka
na'am,
Na'am.
da 'ya'yanka da dukiyarka da gidanka da kasuwancinka.
huɗu, biyar, shida, bakwai.
Ka so annabi fiye da Abincin da kake tunanin ka tara
Sallallahu alaihi
Ya fa abinci.
shi, duk
Gaske.
Ya fi nan.
abin da ka sani sai ka ji ka fi son annabi fiye da komai a duniya.
Na'am.
Na.
La ilaha illallah.
Ka ɗauki kanka, uwa, uba, ‘ya'ya, mata, dukiya, harkar kasuwancinka gaba ɗaya, komai ka ce na sallama annabi.
Baka ya rasu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Shi sa kullum in na zo ba na manta wannan gun.
Gaske.
La ilaha illallah.
Wasu ne suke cewa to ai shi Allah shi ake so, ba kowa za a so ba, sai ga Jibril ya zo.
To.
Gaske.
Allah ce ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha
Na'am. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas.
Takwas.
habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Wata. Fasiki.
Gaske.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Kan yaya.
Shi yasa ayi mun afuwa,
Na'am.
Na shi.
Na'am Shehu.
kullun nake cewa duk wanda ya ji a ransa annabi bai fi babansa da babarsa ba, bai fi matarsa da 'ya'yansa ba da dukiyarsa ba, to fasiki ne.
To.
Na'am.
Ba ɗan wutan ne.
Haka yake.
Amma ba ni na faɗa ba ba,
Na'am.
Ƙari.
alƙur'ani ne.
Qur'ani.
Gaske.
Kuma ayan nan ba mansukiya ba ce, ba a shafe ta ba, tana cikin
Na aiki.
Tana nan.
ƙur'ani kuma yanzu tana aiki.
Yana
La ilaha illallah.
Kenan waye annabi bai da haƙƙi a kansa?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu.
To kowa annabi na bin haƙƙin soyayya.
ya Rasulullah.
Ta.
Shi yasa ku ji na ce wancan Alhaji Kabiru Sani Kwangila
Saka mai da alkhairi.
Allah saka da alheri.
SKY, Allah saka mata da alheri,
Za ka mai.
Amin.
Allah riko da hannunsa.
Amin.
Na rantse da Allah ba ƙaramin nasara ya ci ba.
Na'am.
Ba kowa Allah yake ma irin yanda ya masa ba.
Gaskiya ne.
Kai Allah gafarta malam, ka ware lokaci duk Litinin ka ce a zuwa gaya ma annabi, ka
Shauke.
Sallallahu alaihi wasallam.
tara duk malamai, kuma shi ba ruwansa da bangaranci. In dai kana da annabi ka zo.
Na'am.
Ka zo kawai.
Shikenan.
To hakan annabi ake yi.
Shi kawai
Ka
Gaskiya ne.
annabi.
zo ka faɗi annabi, ka faɗi matan annabi, sabon annabi, ahlul baitin annabi, manyan bayan Allah, ka faɗe su.
Na. Shi kenan.
Gaskiya ne.
Shi
Bai dace ba?
Ya gama dacewa.
ya dace. Wallahi.
Na gaya muku, na sake gaya muku.
Allah ya saka mana da
Abin da ya sa shi idan mutum ya yi abu, ka san na shara ake ɗaiɗaitawa, na alheri sai a rufe.
gaskiya ne.
To mu duk wanda muka gan shi da manzan Allah, wallahi sai mun faɗa masa,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mun faɗa.
Kowa kowa ne.
sai mun ce to wannan fa ina da annabi,
Na'am.
Yana da na.
a kula da shi, a riƙe shi, kuma a so shi.
Gaskiya ne. Na'am.
In ka kula da shi ka so shi, annabi ka so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba annabin ya so ba?
Na'am.
Annabi ya so.
Mutane ya tara ice duk Litinin a zo a yi maulidin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne a masu kuɗin Kano ya fito da wannan.
Ka.
Shi kaɗai ne a masu arzikin Najeriya ya zo a yi wannan.
Saka mai da
Shi kaɗai ne a masu arzikin Afirka ya ce a yi wannan.
Ya dace.
Shi kaɗai ne a masu kuɗin duniya
Wallahi ya dace. Ya dace.
Na'am.
ya ce a zo a yi wannan.
Na'am.
Ba za a gode masa ba?
Ya dace.
Ya yi dole a gode.
An gode wallahi.
Ko bai yi ba?
Mun gode.
Wallahi ya yi.
Saka mai da alkhairi.
Kuma duk abin da mai kuɗi yake yi na
Saka.
Mun gode.
arziki yana yi.
Na.
Gaskiya ne.
To da abin da ya fi su ni a zahiri, ka san wancan mai amfani da zahiri baɗinin bawa Allah, ka
Soyayyar annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Gaskiya ne.
fito ƙarara ka fita ka faɗa.
Na.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Da duk abin da suke yi na gaya muku, na lissafa muku abubuwa, ba sai na kuma lissafa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba abin da baya bayan Allah, ko baya ganin komai.
Allahu akbar. Ka.
Kuma yau ɗin nan ba gobe ba, kullum ka je ka same shi akan hidima iki. To amma sai Allah ya zaɓo shi, sai ce ga kanan ga annabi, ga kanan ga gidan annabi.
Ka. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kenan.
Magana ta gari.
Magana ta ƙare.
An gama.
Yace ga kanan ga ahlul baitina, ga kanan ga makaranta alqur'ani.
Ga. Shi kenan.
Bai nasara ba?
Ta yi nasara wallahi.
Ga kanan ga sabai.
Allah ya
Sai ba shi sa kansa ba, mutane ne suka fahimci wannan, suka ce kai ne garkuwar iyayen annabi Muhammad, kai ne garkuwar sabon annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce kai ne khadimu rasulullahi.
Alhamdulillah. Shi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai yayi nasara wallahi, ko yanzu ya gama nasara.
Matsayi ya kare. An samu matsayi.
Wallahi ya dace.
Kuma wallahi na gaya muku, Allah
Na.
Ya dace.
ya masa baiwa iri-iri,
Na.
Allahu akbar.
baiwar da Allah ya masa ba kowa ne santa ba.
Na.
Ka.
Duk maganar da za ka yi a kansa ka je ka yana tare da Allah, ina tare da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganarsa ba ta kare ba.
Na.
Gaskiya ne.
Akwai abin da na sani a kansa, na sha gaya muku, ba zan gaya muku ba ne.
Gaskiya ne.
Ƙara
La ilaha
Ya ji kan yaya.
lafiya.
Na san baiwar da Allah ya mata ɓoye, wanda ba kowa ne ya sani ba,
Ka.
Na.
Ka.
amma ni na shina.
Na'am.
Allah ya ji kan yaya.
Saboda haka Allah ya saka mata da alheri, Allah ya riko da hannunsa.
Amin. Amin. Amin.
Ai ba shi kaɗai ne mai kuɗi ba, amma sai Allah ya zaɓe shi, ya ce zo kai mana wani aiki, kai kada muka ware za ka yi aiki, kuma shi yake yi,
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ke. Na'am. Wallahi shi ne.
Ke.
ba shi ba ne yake yi.
Wallahi.
Wallahi.
To ba za a faɗa ba irin yanda Abubakar Siddiqu
Dole a faɗa.
Radiyallahu
Radiyallahu
Radiyallahu ta'ala anhu.
anhu.
ta'ala.
Ibn Abu Quhafat yake yi, shi ma haka yake yi.
Na.
Gaskiya ne.
Ai koyi ne.
Koyi.
Za mu zo kan Abubakar, za ka ji abin da yake yi shi ma.
Radiyallahu anhu.
La ilaha illallah.
Abubakar ya baka abu ce kakka bari aji, Ibaka ya ce ka bari annabi gane.
Gaskiya ne.
Sai fa Jibril ya zo ya ce ya Abubakar yayi kaza.
La ilaha illallah.
A tona shi ala gafarta mala.
Hayya.
Da ya ji ana faɗa ma sai ya koma guɗe ya laɓe shi Abubakar. Shi ma wannan haka yake yi.
Allahu akbar. Ka.
Ba so ma ya ce gashi ka zo ka baya so.
Allahu akbar.
Wannan ba baiwa bace? Ba shi Allah yake banta ba a wannan zamanin da shi Allah ya ware.
Wallahi tallahi. Allah saka ma da alkhairi. Na'am.
Kuma dole a faɗa.
Wallahi haka yake.
Allah saka mana da alheri.
Amin.
Allah biya buƙata.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi da kusanci da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai annabi salati. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.
آمين آمين
Jagora na masoya annabi.
Allah ya ja kwana saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
آمين. عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.